Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai, a ƙasar Amurka an gudanar da zaɓe tsakanin Kamala Harris da kuma Donald Trump, wanda a yanzu haka dai Donald Trump ya kada 'yar takarar Democratic Kamala Harris, inda yanzu haka shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka. To a don haka ne dai dangance da wannan zaɓe muka ɗawo muku wani ɗan takaitaccen bidiyo na shehin malami Sheikh Ibrahim Ali Kaduna, ɗaya daga cikin malamai a Najeriya, wanda ya kira ga shugabannin musulmin Najeriya akan su ɗauki darasi daga shugabannin musulman ƙasar Amurka, inda ya ce shi ya ɗauki darasi a wajen wannan zaɓe da aka gudanar da kuma ɓangare na musulman Amurka. Shi dai ya ɗauki darasi kuma yana buƙata da kira ga malamai akan su masu ɗauki darasi, duba ga yadda malamai da kuma musulmai a ƙasar Amurka suka tsaya tsayin daka suka fito da manufa mai kyau domin zaɓar Donald Trump. Suka ce in dai har zai tsaida zubar da jinanan al'ummar ƙasar musulmi na Palestine, to tabbas ƙuri'unsu nasu ne. To a don haka ne dai shehin malamin shi ma ya kira ga malaman Najeriya akan su ɗauki darasi, ba wai na ƙashin kansu ba, su ɗauki darasi ga mafita ga al'umma, ba wai akan su dinga buƙatar kujerar haji, kwangila ko kuma kuɗi ko kuma wasu mukamai a gwamnatance. To ya kamata su duba su yi nazari akan irin wannan mataki da musulman Amurka suka ɗauka. Darasi ne dai wanda shehin malamin Sheikh Ibrahim Ali Kaduna ya ɗaukoro mana a yanzu haka, inda za mu sanya muku takaitaccen jawabin nasa. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya sa mu gane gaskiya gaskiya ce mu bi ta, mu kuma gane ƙarya ƙarya ce mu guje mata a koda yaushe. Fatan dai za mu yi amfani da wannan darasi, musamman ma a nan ƙasa Najeriya, irin halin da muke ciki da kuma irin son zuciya da wasu malamai da kuma wasu mahukunta ke afkawa idan zaɓe ya zo. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Ba su yi bincike ba. Shi yasa wallahi ni na koyi darasi, ni na koyi darasi a wurin musulmin Amerika. Muna tinƙaho mun fi su musulunci, amma sun koya mana darasi. Zaɓe ne ake tsakanin arne da arne a Amerika, dukansu arna ne, amma musulmin Amerika suka haɗa kai wuri ɗaya suka kira Donald Trump, "Ka zo mu zauna da kai, duk ƙuri'an musulmi wuri ɗaya za ta." Kaga rana haɗin kai, mu musulmin Amerika ƙuri'an mu wuri ɗaya za ta, kuma za mu baka ƙuri'a idan za ka yi mana abubuwa guda biyu. A ba su kwangila? A sai dai nan malamanmu a gaskiya kenan. A ba su kuɗi? A'a. Kujerar umara? A'a. Makka za ku? A'a. Me kuke buƙata? Muna son zubar da jinin da ake na 'yan uwanmu a Falastinu a daina. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so kansa. Annabi ya ce musulmi gaba ɗaya inda suke kal jasadil wahidi, kaman gangan jiki ne guda, idan wani wuri na fama da ciwo, sauran jiki ya ɗau ciwo. Abin da ake wa musulmi a Falastinu ya dami musulmin Amerika, bari su yi amfani da siyasar Trump su dakatar da wannan abun, abin da za su iya, domin man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Adhaful iman. Haka suka yi, suka sa mai sharuɗa guda biyu. Kuma inda za ka gane ba ƙarya ba ne, ga mutum tsaye yana bayani madadin musulmin Amerika gaba ɗaya, ga kuma Trump ɗin zaune, bai ce ba a yi haka ba. Kenan ya yadda. Idan nan gaba shi ya saba, ai shi ya saba, amma su abin da za su yi sun me sun yi. Lokacin da aka zo za a yi musulun musulun, don Allah ku kawo mana takardar da kuka yi ka'ida da wannan mutum. Me za a yi wa musulunci tunda an yi amfani da sunansa? Me za a yi wa arewa? A ina kuka yi wannan ka'ida? Ba mutanen da suke ba da ƙuri'a a banza a wofi irin musulmai 'yan arewa musamman. Don kafiran arewa Peter Obi suka zaɓa. Eh, domin da ya ci, su sun san abin da za su samu, domin suna da ƙa'ida, suna da tsari. Amma mu tun da tahiya ake ba kan gado, kawai da ka ake yi, ba tsari ake bi ba, babu wata takarda rubuce, babu wani tsari, babu wani abin da muka yi, kawai mun zuba masa ƙuri'a ne a banza. Ya faɗi a garinsa, ya ci a garinmu. Taron tsintsiya ba shara. Ya faɗi a garinsu, ya ci a garinmu. Aiki kuma a garinsu, yunwa a garinmu. Eh, filin jirgin ƙasa a garinsu, talauci garinmu. To kaji manya-manyan project yankinsu, rashin aikin yi yankinmu, rashin noma yankinmu. Duka ba abin da muke da shi a wannan yankin guda ɗaya. Dole ne al'umma ta tsaya ce wa kanta karatun nanansu.
To wannan kenan. Masu sauraro, kaɗan daga cikin darasi da ya kamata a ce musulman Najeriya sun ɗauka, musamman ma shugabannin musulman Najeriya, malamai kenan, wanda shehin malami Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya kira bayan zaɓen da aka gudanar a ƙasar Amurka. To masu sauraro, musamman ma mutanenmu na Najeriya, kamar yadda kuka sani dai, ana ci gaba da gudanar da zaɓe a kodayaushe bayan shekara hurhudu a Najeriya, amma dai wasu daga cikin mahukunta a Najeriya suna amfani da kujerunsu da kuma mukamansu wajen kira ga al'umma akan a yi zaɓe, amma ba bisa abin da ya dace ba, sai dai zaɓe ne na ƙashin kansu da kuma buƙatar kansu, kamar yadda dai a misalance a ƙasar Najeriya aka yi Muslim Muslim, malamai suka dinga kira akan a yi zaɓen Muslim Muslim ba tare da wata manufa ba ta ya za a ciyar da ƙasa gaba ko a ciyar da arewacin Najeriya gaba. Sai dai kafin nan mutane suna ganin cewar akwai manufa a cikin wannan tafiya ta Muslim Muslim, sai daga baya kuma suka fuskanci babu wata manufa, inda wasu daga cikin mutane ma suka fara zage-zage tare da kiraye-kiraye da kuma cin fuska da kuma cin mutunci ga wasu daga cikin malaman da suka ambaci a zo ai Muslim Muslim ɗin, inda a yanzu haka dai halin da ake ciki bayan yin Muslim Muslim sun kasa fitowa su magana, su magantu, su kira ga shugabannin Muslim Muslim ɗin, musamman ma shugaban ƙasar Najeriya, akan a gyara a yi abin da ya dace, duba ga irin halin da talakawan Najeriya ke ciki na matsin rayuwa da kuma hali na rashin tsaro. Amma dai shiru kake ci, shaho ya ci shirwa. A don haka ne dai shehin malamin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi amfani da wannan batu na zaɓen Amerika, duba ga irin abubuwan da shugabannin musulman Amurkan suka yi ga shugaban ƙasar nasu, kan cewar za su zaɓe shi amma sai ya tsaya tsayin daka wajen ganin an tsayar da zubar da jinanan al'ummar musulmi a ƙasar Falastin. To wannan manufa ce mai kyau, kuma darasi ne da ya kamata a ce shugabannin musulman Najeriya sun ɗauka, kamar yadda shehin malamin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ambata a cikin wannan takaitaccen bidiyo da muka kawo muku. To hakika ya kamata a ce ba iya malamai ba, har mu kanmu mu ɗauki darasi akan irin zaɓen da zamu ko a nan gaba. Ya kamata a ce muna zaɓen nagartattun mutane wanda ya dace kuma tare da manufa da suka zo da ita wacce ya kamata mu duba mu gani. To mun dai sani a Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, babu wata manufa da ya zo da ita, babu ita ko kusa ko alama. Sai gashi a yanzu haka kuma an kaɗa masa ƙuri'u tare da jagorancin malamai, wanda muna kira ga malamai a wannan ɓangare da su tashi su fito tsaye, su tsayin daka, su bore ga wannan shugaba, domin su suka sa a kawo shi, suka yaƙin akan wannan al'amari. Kuma gashi a yanzu haka ana ganin ba daidai ba, da kurakurai na hali na kaka na kayi, kurakurai na fadawa rashin samun kwanciyar hankali, kurakurai na rashin tsaro, kurakurai na rashin ilimi, kurakurai na taɓarɓarewar lalacewar rayuwar baki ɗaya da kuma tsadar rayuwa. To ya kamata a ce mun nutsu, mun yi duba na tsanaki, kamar yadda dai shi malami Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna a karan kansa ya ce ya ɗauki darasi ga wannan zaɓe da aka gudanar, kuma yana kira ga malamai akan su ma su ɗauki darasi ko a nan gaba, ko gudun kar a ƙara afkawa cikin halin da aka shiga a yanzu haka. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a Najeriya, da kuma sanya mu za mu samu sauƙi a koda yaushe, ya kuma kawo mana shugabanni nagari, ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon ganta, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Allah ya sa mu guje wa son zuciyarmu da kuma son ranmu, musamman ma malamai da kuma mahukunta da kuma ɗaiɗaikunmu da muke fama a rayu a cikin Najeriya. Da wannan mai sauraro za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.